والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وتوفيقه، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح، وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته، وثلث بكم معاشر المؤمنين، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa, gafararsa, agajinsa, muna roƙon shiriyarsa, muna kuma neman kariyarsa, ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, kuma wanda Allah ya ɓatar shine ɓacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika tabbas annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru, kagaggu, ƙirƙirarru a cikin addini. Hakika duk abin da aka kage shi, aka ƙirƙire shi, aka cusa shi a cikin addini, wadda bai zo a cikin koyarwar farin jakada manzon tsira annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da ƙirƙira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattarar su ta jahannama, Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, hudubanmu a yau wannan Juma'a 23 ga watan Allah na Almuharram, wanda ya zo daidai da 18 ga watan bakwai na wannan shekara ta 2025 a kalandar Bature, a wannan mimbari mai albarka na Madaki Baba, tana magana ne akan yanayin da ake ciki. Wannan hudubar shakundum ce, ta taɓo abubuwa da dama, musamman ma alkadayar rahina, abubuwan da ake cikinsu yanzu haka. A kansu wannan huduba take magana, kuma haka ya kamata dama huduba ta kasance, ya zama waki'in da al'umma take ciki, abin da al'umma suke ciki ya zama shine huduba take magana a kansa. To wannan hudubar ta ƙunshi gaɓoɓi guda huɗu a cikinta, waɗanda dukkaninsu suna da alaƙa da yanayin da muka samu kanmu ciki a cikin waɗannan kwanaki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai a matsayinsa na daidai, ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya nuna mana kurakurai a matsayinsu na kurakurai, ya ba mu ikon barinsu da nisantarsu. ‘Yan uwa masu imani, kamar yadda kuka sani, a cikin waɗannan kwanaki ko satin da ya wuce, Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya rasuwa, shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa.
Kuma a cikin satin ne aka gabatar masa da sallar janaza, wanda a cikin waɗannan kwanaki an samu wato tataburza da musayar ra'ayi da al'amura da suka yi ta kasancewa, suka yi ta faruwa, wanda suka haifar da zazzafar muhawara, wanda har yanzu ba a gushe ba ana wannan muhawara. To a cikin waɗannan abubuwa da suka faru suka kasance, ni a matsayina na almajiri mai wa'azi, yadda na kalli abubuwan sai na ga da yawa daga 'yan uwana masu wa'azi ba haka suka kalle su ba. Kuma a tunanina irin waɗannan abubuwa kamata ya yi a ce masu wa'azi su riƙa kallon su kallo na lura, kallo na ɗaukan izina, sai su fitar da darussan da suke cikinsu. Amma lil asafi shadid, sai ya zama da yawa daga 'yan uwanmu masu wa'azi ba wannan suka yi ba, sai suka bige da abin da aka saba, wato na taimakawa hauragiya da kuma hayaniya a lokacin da ta taso, ko wuta ta fitina idan ta taso, a madadin su yayyafa mata ruwa, to sai ya zama su kuma suke ƙara zuba mata fetur. Da yawa abin da ake cewa alkhidabu dini, furucin addini, ya samu matsala a duniyar musulunci a yau, kuma namu kasan a Najeriya ya fi na ko'ina yawa. Alkhidabu dini, furuci na addini, duk wanda kaga ya shiryu to da shi ya shirya, duk wanda kaga ya miƙu to da shi aka miƙar da shi, duk wanda kaga ya bi seti to da furicin addini aka seta shi. Don haka furicin addini wanda Allah yake so a isar wa bayinsa, domin sa ne Allah ya aiko da manzanni, ya saukar da littattafai, shine khidab, shine furici mafi tsada ala wajihil ard a wannan gidan na duniya, kuma shine ya wajaba, ya fi cancantar, ya fi kamatar a tsaftace shi, a cire self interest, a cire duk wani abu na son zuciya a cikinsa, a tsaftace shi, a tace shi, a isar da shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi kuma ya yi umarni. Amma abin takaici sai ya zama a wannan ƙasar tamu abin da yake gaban malamai shine son zuciya, shine soki burutsu. Yadda muke kallon ɓangarorin al'umma wanda ake kallon su a matsayin su ne madubin al'umma, ba abin da ya kamata su yi suke ba, to su ma malaman abin da ya kamata su yi na isarwa mutane zancen Allah kamar yadda ya kamata, da bayyana musu gaskiya kamar yadda Allah ya yi umarni kuma ya yi alkawari da su a cikin littafinsa, ba shi suke ba. Abin da ya dace ba shi suke ba, duk ɓangarorin al'umma. Shi yasa kullum al'ummar ƙara nitsewa take cikin hawiya, saboda duk ɓangarorin ta kowa ba abin da ya dace yake ba. In ka ɗauki shugabanni wanda su ne iyaye, su ne jagorori, su suke jagorantar al'umma zuwa tudun mun tsira, ba abin da ya kamata suke ba. Haka idan ka ɗauki ɓangaren matasa waɗanda su ne goban al'umma, su ake kallo a matsayin mustakbal, su ne future na al'umma, ba abin da ya dace suke ba. Sun gurɓace, sun lalace, sun zama 'yan tumasanci, sun zama 'yan bambaɗanci galibinsu, sai wanda Allah ya kiyaye shi. Su ma malaman sai suka narke galibinsu, sai suka koma 'yan tumasanci da bambaɗanci, suna taka tsantsan ɗin me za su faɗa. Duk abin da za su faɗi suna ƙoƙarin ya dace da son zuciyar azzalumai, kar su saba musu, saboda sun kashe zukatansu, sun lalace. Hatta mawaƙanmu, hatta mawaƙa, in ka kwatanta mawaƙan kudu da na arewa sai ka ga ba ɗaya suke ba. Sai ka ga lalacewa wadda ƙarshe akwai da yawa fa mawaƙa, yanda ake farautar malamai su ma haka ake farautar su, yanda ake farautar malamai masu bayyana gaskiya haka su ma ake farautar su, saboda waƙa suke amma kuma gaskiya suke faɗi a cikin waƙar tasu. Waƙa suke amma suna ɗaukan humum wa ahzan wa gumum na al'umma, suna ɗaukan matsalar al'umma da damuwar al'umma, sai su yi waƙa a kanta don su isar wa shugabanni saƙo. Kuma idan wani daga cikin shugabanni zaluncinsa ya fito fili, sai su mai waƙa, su mai zambo.
Su ma sun ba da gudumawa cikin baiwar da Allah ya musu ta waƙa. To mu fa a nan ba haka ba ne, hatta mawaƙan su ma ba su da wata manufa illa kawai su waƙe a zalimi, duk zaluncinsa ya ba su abin da za su sa a aljihunsu. Yanzu akwai manya-manyan mawaƙa wanda suke mawaƙa ne ba wai a mataki ba ala mustawal ikilimi ba, ala mustawal alam, mawaƙa ne a matakin duniya. Idan taro ya yi taro a duniya ana gayyatar su, irin su Davido. Wa'annan mawaƙan sai kaga cewa duka a waƙoƙinsu da wuya ka kawo sun saka wani azzalimi suna waƙe shi, sai dai su waƙoƙinsu kawai na soyayya da menene da sauran abubuwa na rayuwa. Amma ba za ka ga sun ɗauki wani mutum ƙwalli ɗaya tilo tare da cewa fa azzaliman suna so a waƙe su. Musamman wa'annan manyan mawaƙan wanda in sun ɗaga ka sun maka waƙa to shikenan ka sanu a matakin duniya. Amma ba za su yi ba saboda suna ganin wannan ɓata rekod ɗinsu ne. A ce sun ɗauki wani ƙazami ya kwashe dukiyar al'umma, ya talauta al'umma, ya karya al'umma, sun waƙe shi, suna ganin wannan sun ɓata rekod ɗinsu. Ko nawa zai ba su ba za su yi ba. To mu sai ka dawo nan ka kalli mawaƙanmu, kowane mawaƙi neman yadda zai samu ya jingina da wani azzalimi yake ya masa waƙa. Abubuwan da yake faɗi a waƙar na haka ya shi da kansa a zuciyarsa ya san ƙarya ne, kawai yayi ne don shi ma a bashi kasansa. To malamai ma da yawa sun koma haka, ya faɗi abin da shi kansa a cikin zuciyarsa billahi allazi la ilaha illa huwa ya san ƙarya yake, kawai zai faɗi ne don biyan wata buƙatarsa. To idan al'umma ta samu kanta a wannan yanayin, duk ɓangarorin al'umma wanda ya kamata a ce su ne za su kai al'umma tudun mun tsira, su ake kallo a matsayin madubi, kowa san zuciyarsa yake bi, abin da ya ga dama yake yi. To wannan al'ummar yi mata kabbara huɗu, kabbarar janaza, ta mutu ba ita. Shine kuma halin da wannan al'ummar tamu ta samu kanta a ciki. Ni a gani na wannan munasabar ta mutuwar Buhari da sauran manyan mutane ire-irensa in sun rasu, abubuwan da ya kamata malamin addini ya ɗauka, ni daga ciki abu na farko da na fara gani shine wasiya. Mas'alar wasiya, duk babbar mutuwa in an yi ya kamata mu ja hankalin mutane akan wasiya. Al'umman mu a matsayin al'umma musulma ba ta wasiya. Allah fa ya gaya mana kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Ayar da take daga cikin ayoyi masu rikicin tafsiri a Qur'ani wanda take ƙarshen Ma'ida tana magana ne akan wasiya. Ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut حين الوصية للوالدين والأقربين حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن أسر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Wannan ayoyin duka akan wasiya suke magana. Allah ya ringa zubo gwalagwalan kalmomi a tsammaninka kan abin da ba shi da mahimmanci, kan abin da ba shi da girman sha'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma haqqum ri'in muslim lahu shay yuridu an yusiya fi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun inda. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawace shi daga Abdullahi dan Umar. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce tun da ya ji annabi ya faɗi wannan maganar, annabi cewa bai kamata musulmi ya kwana biyu, ya san akwai abin da ya kamata ya wasiya ba tare da ya rubuta wannan wasiyar ba. Kwana biyu in ji annabi. Duk ƙarfinka, duk ƙuruciyarka, duk lafiyarka, duk kazar-kazar ɗinka bai kamata kai kwana biyu Ga wani abu da ka san ya kamata a ce an rubuta wasiya a kansa ba tare da ka rubuta ba, dan rai a hannun Allah yake ba a hannunka ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abdullahi dan Umar ya ce tun da ya ji annabi ya faɗa haka, shi dare ɗaya ma kwana ɗaya bai taɓa shuɗe masa ba face sai ya updating wasiyarsa. Ka rubuta wasiyarka yanzu zamanin waya, ko a wayarka ka shiga notepad ɗinka ka rubuta duk abin da kake so ka adana shi, in ka mutu za a gani. Ka samu wasu ka ce musu ni in na mutum ana so a ga bayanai na, to a duba notepad ɗina, shikenan. In ka mutu za a buɗe za a gani. Kuma wasiyar mutum kar a ɓoye ta, a karanta ta kowa ya ji, a ji me da me ya faɗi. Wallahi wani baka da kima a idansa, amma aka karanta wasiyar ka za ka yi kima a idansa. Wani da ka mutu bai ce Allah ya ji kanka Allah ya gafarta maka ba, amma idan aka karanta wasiyar ka daga nan zai ce kai wani mutumin kirki ne, Allah ya yafe masa. Ita wasiyar kanta kaga ta jawo maka neman ceto a wajen Allah. Kuma baka san adadin mutanen da za su roƙa ma wannan gafara da rahamar ba, ba a san kuma nawa ne Allah zai karɓa ba. Amma yau saboda nesantar ilimin addini da muka yi, da yadda muka yi nesa da malamai, sai shedan ya zo ya kitsa mana cewa in muka yi wasiya kamar gayyato mutuwa muke. Saboda haka mutane suna tsoron yin wasiya, saboda a tunaninsu in suka yi wasiya mutuwa za su yi, kamar sun gayyaci mutuwa ne. Har ya shiga kwakwalan awam, ya shiga cikin tunanin gama gari, suke ganin ma da ka fara maganar wasiya to shikenan kamar ajalinka ne ya matso. Sai wannan ya ga wannan ce haka ne fa, ai wane ma haka ya dinga barin zance ina maganganu, yayi wa'annan maganganun ko ba a wuce da kaza ba, shikenan ta Allah ta kasance. Wani ma cikin wani ko kusantanka sai ya kama kuka, dan Allah wani ka daina wa'annan maganganun, kana karya mana zuciya, wai saboda kana maganar wasiya. To mu kuma abin da ma muka gane ma a ilimin addini, masu wasiya ma sun fi tsawon rai. Ni yanzu wani lokaci sai in manta ban yi updating wasiyata ba a cikin notepad ɗina, sai in na duba date ɗin last abin na updating da na yi, idan na duba sai na ga abun ma tukuna ya kai wajen wata 6. Ka gani kaina ma na saba wa hadisin tukuna, ko ba haka ba? Tunda annabi ya ce ya bitu lailataini, amma ni saboda shakiyanci yanzu na shafe wajen wata 6 ma ban yi updating wasiyar ba. To ba tsawon rai ba ne? Ba tsawon rai ne ya jawo haka ba? To a irin wannan gabar a ringa karantar da mutane, ba mai barin wasiya sai wanda yadda zai mutu, sai wanda yadda da Allah. Shi yasa a mimbarin nan na gabatar da huɗuba guda ta jinjina da fatar alheri ga tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Honorable Sule Lamido, lokacin da ya yi wasiya, don ba mu saba ganin manyan mutane masu irin matsayinsa suna yi ba. Muka ce wallahi haza shay'un yastahiqqu an yuhayya, wannan abu ne da ya kamata a jinjina mai akai, ya cancanci yabo a kansa. Kuma a cikin wasiyar ya ɗauki gidansa da ba shi da kamarsa a duniya ya yi wasiya da shi. Bayan ya mutu wannan gidan ya zama sadaka jariya. Wannan abin a jinjina ne. To haka ake so manyan mutanen nan su ne madubi, su ne abun koyi. In suna yi, su da suka samu duniyar ma, to ina ga talakan da bai da ko sisi, to zai ɗau izina. Da wuya ka ji wani babban mutum ya mutu ana karanta wasiyarsa. Salaf mutum in ya mutu aka zo ana karanta wasiyar sai kaga mutane kuka suke, ce wannan ita ce wasiyar wani. Da farko yana shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma yana tabbatar da Annabi Muhammadu jakadan Allah ne, bawan Allah ne, manzansa ne. A cikin wasiyata ina yi wa ‘yan uwana wasici da su ji tsoron Allah. Mu sani cewa komin daren daɗewa wannan rayuwa tana da iyaka, kuma za mu mutu za mu haɗu da Allah. Yanzu mutanen kirki suka ji ana karanto wannan, dan Allah duk mai ƙaunar ka zai ƙara ƙaunar ka ko ba zai ƙara ƙaunar ka ba? Zai ƙara son ka ko ba zai ƙara son ka ba? Da yawa manyan mutanen da suke mutuwa ma ana ta tataburza, ana jan Allah isa. Wallahi wani da za a karanto wannan, ana karantowa duk wani abu na hakkinsa shine gaba wajen roƙa maka yafiya a wajen Allah. Ce ba wanda zai rubuta wannan sai mutumin kirki. Waye ka ji ya mutu an rubuta an karanta wasiyarsa? To kaga wasiyar na a irin wannan munasabar ya kamata mu dinga zaburar da mutane. Wasiya umarni ne na Allah, wasiya umarni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiya aikin salaf ne, magabata cikin sahabbai da tabi'ai da tabau tabi'in da duk mutanen kirki har zuwa yau.
Dan me ba za a zaburar da mutane ba? Nawa suke wasiya cikin mu? Wallahi in ka ji mutum 10 sun mutu, ta yi duka 10 ba mai wasiya, ba mai wasiya, saboda yadda mutanenmu suka jahilci wasiya. To kuma zaburarwa irin wannan munasabar, lokacin da muka yi bayani akan wasiyar da Sule Lamido ya bari, Allah ya ji kansa ba dan ya rasu ba, a lokacin wallahi an samu mutane da yawa da suka wannan ya encouraging ɗinsu. Kai hatta babanmu a wannan masallacin, Barisa Bakura Baba, a lokacin muka zauna yake gaya mun shi ga irin shi wasiyoyinsa simple ne, gashi gashi gashi. Yace kuma in na samu lokaci in rubuta masa in kawo ya sa hannu. Ni ne dai ban rubuta na kai masa ba, amma shi duk abin ya faɗa da baki, ba kuɗubar ba ne ta jawo haka. Yanzu a ko ina aka yi haka sai an samu waɗanda za su amsa. Ɗalibai na nawa ne wanda suka zo suka shawarce ni akan wasiya bayan yin huɗubar? Amma yau malamai sun yi biris da wannan, maimakon a yi amfani da wannan munasabar, kaga ba su yi ba. To abu na farko kenan. Sannan al'adu, abu na biyu kenan wanda ya kamata na ga ya kamata da malamai su yi amfani da wannan munasabar su yi calling attention mutane. Muna fa cikin tsaka mai wuya, muna kuma cikin ha'ula'i. Wallahi yanda ake janazar manyan mutane a gwamnatance, kai dai ka san wannan abubuwan da ake yi ba tsarin musulunci ba ne. A tara mata da maza, a je ana wani parade, ana wani menene, sarawa gawa, ana duk wannan fa ba addinin mu ba ne. Turawan mulkin mallaka da suka zo suka tunkuɗe daular Islamiyya, daular Usmaniya, su suka kawo mana wannan fa. Su ɗin nan kuma kiristoci ne, su suka kawo addinin kiristanci. Wannan al'adu ne irin na addinin su, ba tsarin addinin mu ba ne. Yanzu duk ƙarfinmu, duk yawanmu, a ce ba za mu iya samar da murya ɗaya ba wanda za mu ƙalubalanci wannan. Mu idan ya namu ya namu sun mutu, muna da tsarin addininmu. Wannan tsarin addinin wasu ne. Mu ba mu ce wani sai ya bi tsarin addininmu ba, mu ma wani ba zai sa sai mun bi tsarin addininsa ba. Kowa ya yancinsa, kowa ba shi yancinsa. Yanzu ba wannan abin ya kamata malamai su ja hankalin mutane ba? Ko akwai wani malami da ya isa ya ce wannan abin da ake yi akan gawa daidai ne? Ko akwai shi? Mace ba ta haife shi ba, ƙarya yake kowaye. Ya saba wa koyarwar annabinmu, ya saba wa koyarwar addininmu. Idan yawanmu ba mu haɗa murya ɗaya ba, za mu iya kawar da wannan? Kenan masu faɗa da samun murya ɗayan nan da wa suke faɗa? Da musulunci suke faɗa. Domin muryar ɗan izala ta yi kaɗan, ƙaryarta ta sha ƙarya ta canja wannan. Muryar ɗan salafiya ka'inan man kana shi kaɗai ƙarya yake ya canja wannan. Ɗan ɗariƙa shi kaɗai ƙarya yake, in zai dawwama yana hargagi akan mimbari ce za a yi wasu 'yan ɗariƙu ne suke hayaniya. Amma kowa cikin musulmi mu fito da murya ɗaya mu ce ba mu yadda ba, mu tisa 'yan majalisunmu a gaba sai an canja wannan, wallahi sai an canja shi. Wannan shine abin da muke kira gare shi. Hazal lazina dinullaha bihi. Wannan shine abin da muke bautawa Allah da shi, kuma shi muke fatar mu haɗu da Allah a kansa. Ni ɗan salafiya ne minal alifi ilal ya, a kai da'awata ta ginu. Amma ina da'awar cewa ya kamata ɗan salafiya ya matso kusa da ɗan izala, ɗan izala 1 ya matso kusa da ɗan izala 2, su duka su haɗu su matsa kusa da 'yan ɗariƙu, a samar da murya ɗaya wanda za mu riƙa kare alfarmar musulunci da ita. Musuluncin da ya haɗa kowa da kowa, ya haɗa ɗan salafiya da ɗan ɗariƙa da ɗan izala. Domin hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, kowannensu in ya koma gefe ba zai iya taɓuka komai ba. Idan ka dawo masallacinka ko makarantarka ko zawiyarka, ka karantar da abin da kai imani shine daidai, karantar da almajiranka. Amma mu duka ya zama muna iya haɗuwa saboda shi musuluncin da ya haɗa mu duka. Wannan ita ce akidar mu. Duk wanda ya ɓace ni to akan wannan yake ɓaci na, duk wanda ya zage ni akan wannan yake zagi na. Kuma wa'annan umala ne, ko sun sani ko ba su sani ba, wallahi na rantse da Allah aiki suke wa maƙiyan musulunci, domin maƙiyan mu ba sa son mi wannan yunkurin, ba sa son mi wannan yunkurin. Wannan kuma bakin rai bakin fama. Akan wannan mun yadda mu raba gari da kowa.
Kuma akan wannan za mu rayu mahayina, kuma akan wannan muke fatar Allah ya tsaye da mu. Ita ce gaskiyar da ba wata gaskiya sai ita, kuma shine abin da Allah ya umarni, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma shine umarnin da Allah ya yi na wala tanaza'u, hani kai, fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kuma shine abin da Allah ya gaya mana a ƙarshen Anfal, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ba ga fitinar muna gani ba, ba ga fasadin ba. Musulmi ya mutu a zo ana mai al'adu na waɗanda ba musulmi ba akan gawarsa, akwai fitinar da tafi wannan? Wani saboda wannan ma zai ƙi yadda ya kai irin wannan mukamin cikin musulmi don kar a yi masa wannan in ya mutu. Sai ga in dai na mutu a wannan mukamin, irin abin da za mu to ni ba zan ma yadda in je ba. Saboda haka a nan ya kamata malamai, wayannan 'yan siyasar da muke gani ba su da manufa, ba su da wata manufa. Su wannan tsarin ba su ma san ya saba wa musulunci ba. Su gani suke duk wayannan abubuwan normal ne, ba komai ba ne. In za a dawwama ana wannan, su a wajensu ba ranar da ya kamata a canja. Malamai da suka san addini, suka san Allah, su ne ya kamata su yi haƙuri da bambance-bambancen ra'ayoyin tsakaninsu, su haɗu ba don kowa ya bar aƙidarsa da ra'ayinsa ba, sai don su kawar da wata ɓarna wadda ta shafe su su duka. Su ya kamata su yi wannan. Mu muka san wannan ya saba. Wayannan mutanen mafi yawan su ba addini gaban su, addini baya cikin ajandar su. To kaga wannan, ni da na kalli janazar abin da ya fara faɗo min kenan. Yanzu mu a matsayin musulmi haka za mu dawwama? Duk wanda ya rasu mun gani an yi a rasuwar marigayi Umaru Musa Yar'Adua, Allah ya ji kansa, haka muka ga shi ma aka yi masa, shi ma wannan yanzu an zo an masa, kuma haka tsarin yake. Haka za mu dawwama mu komai sai a ce larura ce, mu larura ba ta tasowa sai abin da ya shafe mu, saboda mun lalace, saboda ba mu da murya ɗaya, saboda ba mu da sauti ɗaya. Yan iskan malaman shaidanu su dinga batar da jama'a suna cewa kowane abu a madadin su haɗu ya su ya su su nuna wa al'umma ga mafita, kuma mafitar guda ɗaya ce kowa ya sani, shine samar da murya ɗaya. Sai dai duk bala'in da ya taso su ce ai larura ce. Sun yadda wannan abun a kawo al'ada wadda ba ta musulunci ba a sa ka ba tsarin addininka, sun yadda larura ne, amma ba su yadda haɗuwar ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan salafiya don a samu murya ɗaya da zai kai musulunci ga gaci larura ba ne, saboda ƙin Allah. Saboda ƙin Allah. Kuna jin dai shugaba Balalau ya fito kwanan baya yake faɗi, duniya ke kallonsa, ya ce wani daga cikin manyan mutane ya gaya masa, ya ce malam ba za mu taɓa barin ku ku haɗu ba. Ko bai faɗa ba? Ko ba ku gani ba? Yaya kuka yi shiru? Ai a midiya yayi magana tana nan har yanzu. Wani daga cikin manya ya ce mai malam wallahi ba za mu taɓa barin ku ku haɗu ba. Ashe sun san haɗuwar a cikinta akwai izzatul islam. To mafi yawan malaman kuma an saka musu izzatul hizb ne, an saka musu san ɗaukakar ƙungiyoyinsu ne, ba san ɗaukakar musulunci ba. Mu kuma abin da muke nema ɗaukakar musulunci, don ƙungiyata ta ɗaukaka musulunci yana ƙasa, me na yi? To wannan abu na biyu kenan. Sannan abu na uku wadda ya kamata mu yi la'akari da shi a cikin wannan al'amari, yanzu duk rigimar da aka yi akwai abin da bai kai a yi rigima a kansa ba. To mu galibi duk abin da ya kaga wa'annan abubuwan su ya kamata da a yi ta rigima a kansu, wa'annan da na lissafa. Amma sai kaga mun ɗau wani abu da wadda kwata-kwata ma ba a kansa ya kamata a yi rigima ba, sai mu kama rigima saboda mun wayi gari yan anshin shata. Malaman sun zama yan anshin shata da yawa, abin da za su faɗa ma sai an gaya musu. Da Allah ku yi magana akan kaza, shikenan jikinsa yana bari sai ya zo ya kama. Ba wai abin da ya fahimta na gaskiya ya dace zai faɗa ba, wani ne zai nuna mai ka yi magana akan kaza sai je ya kama. To wannan da yawa ya same mu, aka kama rigima tsakanin masu cewa sun yafe da waɗanda suke cewa ba su yafe ba. Ne abin da nake gani ya kamata mu lura da shi, shi fa talaka ba mahaukaci ba ne, wawa fa ba mahaukaci ba ne. Kuma mu sani ka'ida ce, jubilatin nafsu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Shi fa rai an ɗabi'antar da shi, in dai ka zalunce shi baka kyauta masa ba, wallahi ya ci karo da ɗabi'a a ce ba zai fushi da kai ba. Haka kuma ya ci karo da ɗabi'a mutumin da ya maka daidai a ce ba za ka yi farin ciki da shi ba. Wani ya ci karo da ɗabi'a.
Idan wani yana fushi, yana tsalle, yana tumuwa a ƙasa, yana cewa bai yafe ba, sai ka bincika me isa yayi wannan. Kyautatawa tana sa mutum jin daɗi, yana sa mutum ya dinga tsalle, yana kurma ihu. Jin daɗi na sa haka ko wahala ke sa haka? Wallahi na rantse da Allah, ya ci karo da ɗabi'a ka kyautata kuma aƙiƙa. Ya ci karo da ɗabi'a. Duk wanda ya faɗi zancen da ba wannan ba, ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake. Har na ji wani maƙaryaci, Musailamatul Kazzabi, ya fito yana cewa wai duk waɗanda suka yi farin ciki wai 'yan Shi'a ne. Wallahi shi da yake wannan maganar, na rantse da Allah, a zuciyarsa ya san ƙarya yake. Yana faɗin haka ne kawai don wata manufarsa, a me da kowane abu ya koma na addini, tunda mu yanzu a wajen mu sunna shine saba wa ɗan Shi'a. To don haka duk wani ahli sunna ya jace yan Shi'a ce, eh, yan Shi'a ai shikenan. In a da'irar musulunci ne kuma shikenan, ana so a harzuka mu, sai a ce wannan abu Kiristoci, Kiristo ba wai ba za a kalli abun ba. A to wannan abun mu kalle shi shi kansa mai kyau ne. In mai kyau ne dan Kiristoci sun goyi bayansa, mu ina ruwan mu? Mu goyi bayansa, muna goyon bayansa ne dan abun ya cancanci a goyi bayansa, ba dan Kiristoci ba. Wannan abun mai kyau ne, muna goyon bayansa ne dan ya cancanci a goyi bayansa, ba dan yan Shi'a. Mu ba ruwan mu da su, ba akidan mu ɗaya ba. To amma da an shafa wannan, to an samu damar da duk wanda ya ci kaga wannan fa akwai fa alamar tambaya, akwai alamar shi an ci fa tare da shi. Ƙarya ce. Ni ba na tare da masu murna, kuma na girmi na yi murna, kuma ba na wa'azi a yi murna, kuma ba wani ɗalibi na wanda yake kan irin karantarwa ta da zai yi murna. Amma abin da nake cewa, in kaga wani yana murnar, saboda ka san masharranta da magauta suna nan, dillalan sharri, su canja ma maganar ka, to a hirɗin ku ƙarya kuke. Ni ban yi murna ba, kuma ban yi kira a yi murna ba, amma abin da nake cewa, idan wani ya yi murna, ka bincika me yasa, ka bincika me yasa. Ai muna kallon wasu shugabannin in suka mutu yi ake kamar za a cinye makararsu, saboda talakawa sun gamsu, sun kyautata musu. A nan a ƙasar Afirka ta Kudu, Mandela ba musulmi ba ne, amma sai da aka yi kamar za a cinye ƙasar kabarinsa, saboda talakawa sun gamsu ya sadaukar da rayuwarsa a kansu. A ina Mandela ya mutu? A Johannesburg ya mutu, a ƙasarsa. Ya samar da asibitin da duk wani babba da yake jin ya isa ya kamata a kwantar da shi a wannan asibitin. In zai rayu ya rayu a nan, in zai mutu ya mutu a nan. Wa'annan sun yi haka? Ka je ka kalli policies da suka fitar. Idan wani ya yi rigima da su akan wannan, shi ya kamata ka zarga ko su ya kamata ka zarga? An yi policies da yawa, Allah ya yafe musu, amma an san ba policies ne masu daɗi ba. Kuma ta wanda zai fito yana wani kaita wa kaita na ƙarya da ƙaryar imani, shi a lokacin da aka yi yana cikin waɗanda suke sukar abin, suke criticizing. In ma gaba ce, su suka dasa ta a zukatan talakawa, kuma yanzu suka zo za su yaƙi talakawan akan abin da su suka saka musu a ransu saboda ƙin Allah. In ka ɗauki yanzu policies guda uku kawai, in shugaba ya yi, in wasu talakawa suka yi rigima da shi, shi ne da laifi ko su? In ka ɗauki policy na hajji, wanda shi ne na farko da aka fara, rukuni cikin rukunan musulunci, aka yi amfani da muryar musulunci, mimbarin nan zai ba da shaida a gaban Allah na irin ɗauki ba daɗin da muka yi a kansa. Huɗu ba ta da na yi lokacin da aka sanar da Janar Buhari ya ci mulki, na rantse da Allah har gobe idan ina so na san na iya larabci ko ban iya ba, ita nake ɗauka na duba. Kuma na yi ta kafin na zo na hau mimbari da awa 2 da na ɗau alkalami na ya dinga tumbuɗi yana habo, ina ɓarin zance. Na zo nan wannan huɗubar, na rantse da Allah, kamar yadda na gaya muku, ita ce bakan damiya ta har yau. Idan ina so in gane na iya larabci ko ban iya ba, to wannan huɗubar nake zuwa in duba. Ba abin da ba a yi ba, amma policy na farko aka ce an cire tallafin hajji. Ku duba shugaban ƙasar Ghana, ba musulmi ba ne, da ya ci shi kuma abin da ya fara yi yanzu da ya ci mulki watanni da suka wuce, abin da ya fara yi rage kuɗin hajji. Musulmi da mu musulmi muka ba da dukiyarmu, muka ba da iliminmu, muka ba da lokacinmu, muka koma mu ne jakadu na kamfen aka kafa, kuma ya zo ya yi wannan. Idan wani ya yi rigima da shi akan wannan, tsakaninku da Allah waye mai laifi? Waye mai laifi? Aka zo na biyu aka rufe bodoji. Wannan fa ina gaya muku kadratun min albahar.
Allah kaɗai ya san waɗanda suka rushe a rufe bodan nan, waɗanda sun tafi makabartar tarihi har gobe. Waɗannan idan suka nuna damuwarsu su ne da laifi ko shi. Aka rufe bododinmu na arewa, aka bar na kudu a buɗe, aka azurta su, mu aka talauta mu, kuma aka rufe a yanayin da bai dace ba. An niki kaya niki-niki, an je an cika kayan gwari da sauransu, haka suka dinga riɓewa a wajen. Tarihi ba zai taɓa manta wannan ba, domin at-tarihu la yarham. In baka karanta tarihi ba, kai jahili ne. Je ka karanta ka'idodin tarihi. Daga cikin ka'idodin at-tarihu la yarham, tarihi baya rahama. Ni ɗin nan yanzu limamin juma'a ne, tarihi ƙarya ne ya rawaito ni a matsayin mai algeta. Ba zai rawaito ni a mai algeta ba, zai rawaito ni a Abdallah limamin Madaki Baba. Haka tarihi yake. Idan gaskiya nake faɗi, na rantse da Allah, ko da a ce yanzu da nake faɗa zagi na kuke, tarihi zai rawaito ni a matsayin mai faɗan gaskiya, kuma 'yan baya sai sun tabbatar da gaskiya nake faɗa. In kai mai tausayi ne, tarihi ba zai canja ka ba. Kuma na rantse da Allah, duk yadda munafukai da magauta suka yi ƙoƙarin su canja ka, ba ka da tausayi, su ce sai sun nuna kai mai tausayi ne, tarihi ba zai karɓa ba. Wayannan su san da haka, at-tarihu la yarham, yadda kake haka tarihi ke rawaito ka. Akwai wasu maganganu da ne akan rufe boda, wani ya kira ni daga Kano ya ce da ka tuntuɓe ni kafin kai wannan, da a ce akwai sanayya tsakaninmu, da ka ji magana ta gaskiya. Ya ce bari ma a kan kaina da ya gaya mun abin da ya faru da shi, in kana da imani sai ka kusa kuka. An yi abubuwa. To irin wa'annan yaya za ka ce ba za su bayyana ra'ayinsu ba? Sannan aka zo na ƙarshe, canja kuɗin nan da aka yi. An cutar ko ba a cutar ba? An illata ko ba a illata ba? Zalunci ne ko ba zalunci ba? To idan wani Allah fa ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son ƙananun maganganu, baya son gunaguni da munanan kalamai, in ji Allah, sai wanda aka cuce shi. Allah fa yayi istisna'i, ya ce expert wanda aka cuce shi, wanda aka zalunce shi. Allah yayi istisna'insa. Wane ya cuce ka, wane ya zalunce ka, ba laifi ba ne ka bayyana zaluncin da ya maka da cutar da ya maka. Ka je ka kalli duk tafsiran duniya, waye ya canja ma'anar wannan aya? Aya ce ta Qur'ani, kuma malaman nan duk sun san haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a babin zalunci, wanda duk ya san ya cuci wani to yayi ƙoƙari su warware. Fal yatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham in kana lahu amalun salih. Wannan fa hadisi ne yana nan a cikin Bukhari daga Abu Huraira, da kuma hadisai ma a babun mazalim, la tu'addunna. Manzo Allah ya ce da al'umma yake magana, shi yasa aka yi wa dalun din dhamma, la tu'addunna, kuma da aka ce summa la tunabba'unna, da al'umma ake magana. Lalle duk wanda ka san ka zalunce shi, mayan masa, mayan masa. Duk wani policy da ka san ka fito ka ce wannan policy bai yi ba, na tuba, ina neman yafiya da afuwa. To saboda haka waɗannan abubuwa ne bayyanannu, ba za ka iya ka canja su ba. Amma sai gashi malamai da ya kamata su yi amfani da wannan munasabar su razanar da mutane akan haɗarin ɗaukan hakkin mutane. Duniyan nan tana da iyaka, ba shine abin da ya kamata malamai su yi ba. Sai ka ga malamai kuma sai suka waske suna canjawa, har ma suke nuna ma ai wanda ya yi zaluncin nan ko ya nemi afuwa ko kar ma i nema, Allah zai mai afuwa. Yanzu dan Allah wannan waɗanda yanzu suna nan cikin zaluncin dumu-dumu, taimakon su su fito ne ko ƙara nutsar da su ciki? Dan girman Allah, yanzu halin da muke ciki yadda zalunci ma mai ko ina, in baka taimaki al'umma a rage zaluncin nan ba, bai kamata wannan wa'azin ko daidai ne to ba wannan ne gabarsa ba. Shi yasa a cikin hudubar za ku ji an ce hikima shine faɗin abin da ya dace a lokaci. Yanzu wannan ya dace a lokacin da ya dace. To wannan ai kaga ba lokacin da ya dace ba ne. Ai irin wannan maganganu sai a tsoratar da su Allah, a nuna musu wannan shine ƙarshen kowanne daga cikin su. To muna fatar waɗannan su ne darussan da ya kamata mu ɗauka, Allah ya samu azantu. Amma lalle abubuwan da suka faru abubuwan takaici ne, wanda kuma duk yake da hakki yana da zaɓi, ko ya ce ya yafe ko ya ce bai yafe ba, kai ba za ka tilasta shi ba. Mutane kashi uku ne. Akwai waɗanda za ka ga suna nuna alhini, kuma dole su nuna alhini domin su an kyautata musu, su sun ji daɗin tsarin.
Akwai waɗanda kuma wato irin waɗannan dole kaga suna kuka, saboda su da abin da aka yi daidai ne, an yi policy ɗin da sun taimake su, kuma kai ma ka san ire-iren su da yawa, ni ma na sani. Wayannan suka nuna damuwarsu da wannan abin da ya faru, in ba su nuna ba ma, mu ya kamata mu ce su butulai ne, sun yi butulci, ba su yi halacci ba. Akwai kuma waɗanda wajibi ne su yi kuka don ba a kyauta musu ba, su suka fi yawa, su ma kuma ba za ka hana su, da ba ka hana wa'annan ba, ba za ka hana wa'annan ba. Akwai kuma 'yan mun kame bakin mu, mu in ka rasu ba ruwanmu da kai, yanzu ka tafi zuwa ga Allahnka. Ire-iren mu kenan, la tasubbul amwata fa innahum qad afdau ila ma qad qaddamu. Annabi ya ce kar mu tsaya muna maganganu akan mamata, sun tafi sun sheƙa zuwa ga abin da suka gabatar, za su je su gani in alheri ne in ma sharri ne. Mun shiru da bakinmu. Haka aka kasu gida uku, kowanne kar ka zarge shi. Wanda bai san shari'a ba zai yi duk abin da ya ga dama. To saboda haka ƴan uwa, wannan shine abubuwan da ya kamata mu fahimta na ɗaukan izina. Lokaci yayi, ina neman afuwa, maganganun ne suke da yawa. Kuma daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, akwai wata baiwar Allah, kamar yadda kuka sani, akwai sirki na, mahaifin iyali na, sanata, late sanata Malam Adamu Talba, wanda Allah ya masa rasuwa satin da ya wuce, Allah ya gafarta masa. Muna zaman karɓan gaisuwa sai muka ga wasu yara guda biyu 'yan mata suna bara jiya. Da na gansu suna bara suna kuka na neman abin da za su ci, sai na ce maza a kira su. Aka kira su, na musu tambayoyi, suka ba mu bayanan halin mawuyacin halin da suke ciki. Na haɗa su da mutum, na ce a je a tabbatar da gaskiyar abin da suka faɗi, saboda ɓata gari sun yi yawa. Aka je, wakilin da muka tura ya dawo ya ce mana ai abin ma ya fi yadda suka faɗa. Ya ga abubuwan tausayi, ya karɓo nambar waya. Ni da kaina yau da safen nan na bincika al'amarin, na ji abubuwa ne na tausayi wanda za su sa duk wani mumini ya yi kwalla. Wannan ta sa na ce za mu taimake su, domin sun cika sharuɗan ɗayan ɓangarori uku da Muslim Umma take aiki a kansu. Muslim Umma kullum muna gaya muku akan manufofi uku muka kafa ta: da'awa musamman a ƙauyuka, kuma muna yi gwargwadon ikon, alhamdulillah. Na biyu, taimakon sabon musulunta gwargwadon abin da za mu iya. Na uku, taimakon zawara wanda aka bar su da marayu wanda ba su da gata sai Allah. Irin wannan mun gano, to wa'annan sun shiga wannan rukunin na uku, za mu taimake su. Don haka nake kira ga duk wanda ya halarto masallacin nan, in dai yana da halin da zai ba da sadaka, ko mun yawanta ko mun ƙarancin ta, ya bayar don mu taimaki wa'annan mutanen. Za mu zauna mu ga wani irin taimako za mu musu mai tasiri wanda ba zai zama na je ka dawo ba. Saboda haka duk wanda ya ji wannan maganar, ina kira gare shi da dan Allah kar ya tafi bai ba da sadaka ba. Kuma har ni ma zan ba da sadaka. Ni ma zan ba da tawa sadakar insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma yanzu nan ma ya kamata da nake wannan maganar, kar mu shiga cikin lima taquluna ma la taf'aluna ko? To Malam Abdullahi Baba Yaro, kana ta bin hannuna da kallo, wai sai ka ga abin da zan bayar. Salon in ka tashi ba da naka a matsayinka na attajiri, ko ka ce kai ma irin nawa za ka bayar. To duk wanda alal musi kadaruhu wa alal muqtiri kadaruhu. Saboda haka duk wanda ya zo ya ba da, so muke mu tara dubban ɗaruruwa wanda za mu taimake su. Allah ya ba ku ikon taimakawa. Allah ya ba ku ikon taimakawa. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamkumullah. Duk wanda ya zo da sadaka.